Gajeriyar riga, gajeren wando, matsatsen kaya haramun ne mace ta sa. Kuma kai ya zama mai shara-shara, transparent, wanda in kin saka ana iya hango damtsanki, in kin saka ana iya gano rigarki ta ciki, in kin saka ana iya gano ƙirjinki. Akwai matan da za ku ga sun saka wani kaya, hatta wai hijabi ne, amma hatta breziya da suka saka ana ganin tsawon breziyan, faɗin shi, kalan breziyan. Wannan ba hijabi ba ne. Ku kula da kyau fa. Ana so in dai za ki sayi yadi na hijabi, to ki ɗaga shi haka ki duba ki ga ba ki hango waje. Mai kauri, mai faɗi, mai tsawo, ba wanda yake wato mai shara-shara ba. Sannan an hana mace ta yi lifsatar rijal, saka kaya irin na maza. Kamar wata saboda soyayya ta ɗauko wandon mijinta ta saka ta fita, haramun ne. Ko ta saka babbar riga na mijinta saboda soyayya, haram ne. Ko ta saka hula, wannan kaya hula wannan haramun ne mace ta sa wannan hulan dan na maza ne. Amma wata ta ɗauki wayanta ta saka kayan mijinta ta yi haka, ta yi selfie, tana dariya, ta ɗauki hoto ta tura wa group na ƙawayenta. Ba ki da hankali. Ina jin kin samu taɓuwar kai. Ku kiyaye. Akwai wando na maza, akwai wandon mata. Akwai shirt na mata, ya halatta ki saka. Akwai shirt na maza, haram ne ki saka. Akwai hula ta mata, halal ne ki saka. Akwai hula na maza, haram ne ki saka. Yana da kyau ku kiyaye wannan. Akwai masu sa facing cap. Mace ce facing cap na maza ta saka, musulma. Ina so in gaya muku, waɗanda suke ruɗanku suna ɗora ku akan tunani irin na Turawa, suna raba ku da shiga ta musulunci. Wallahi maƙiyanku ne. Rufe jiki mutunci ne, kima ne, daraja ne, kuma ɗaukaka ne. Sannan abu na huɗu, lalle ne mace ta kiyaye ganinta, ta kiyaye ganinta. Ki kiyaye magana da kike yi. Fala takhda'na bil qawli fayatma'a alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. Ba a san mace tana magana tana karya murya, musamman yanzu lokacin WhatsApp ɗin nan, za ki tura saƙo wa wani namiji kina karya murya, haram. Ba a so, ba daidai ba ne. Ko abokin mijinki ya bugo waya, kin ɗauka kina karya murya, haram, la yajuz. Ku kiyaye sautinku, ku kiyaye ganinku. Wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna. A gaya wa muminai su kame ganinsu, karki ta ganin komai da komai, akwai abin da Allah ya haramta ki gani. Sannan ku kiyaye farjojinku banda zina. Wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha. Ki koyi da Nana Maryam wanda ta kiyaye farjinta, Bata ba da mutuncinta ga wani ba a duniya kwata-kwata. Don haka ku kula da wannan dokoki ne, idan kun yi za ku samu zaman lafiya. Wa an tamshi almar'ata mutawadi'a, ana son mace ta rinka tafiya cikin tawadu'u da kankan da kai. Ba a so ana bayyana kwalliya da ado a ƙafa. Ina waɗanda suke sa sarƙa ta ƙafa, haramun ne mace ta sa sarƙa ta ƙafa tana fita tana karkaɗawa, ana jin ƙaran kar wato ƙafar tata da sarƙar tata. Wa tasma'u waswasan idan sarafat kama sta'ana bi rihin ishrikun zajilu. Imrul Qais yake faɗa yana sifanta wata mace. Wala yadribna bi arjulihinna liyu'lama ma yukhfina min zinatihinna wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ku yi ƙoƙari ku rinka saka niƙabi daidai gwargwado. Ko da ba mu ce niƙabi ya zama dole dole ba, amma dai yana da kyau mace ta rinka saka shi, saboda zamani al'amura sun lalace.